Kimanin dai ton 17 na miyagun ƙwayoyi da kuma kuɗaɗensu za su iya kai miliyan 20,000 na saifa ne hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar OCRTIS ta ƙona. A dai ranar 2 ga watan Maris na wannan shekarar ta 2021 ne hukumar ta samu nasarar kama waɗannan miyagun ƙwayoyin a wata unguwa da ake kira Kalley Plateau da ke birnin Yamai. Bikin na ƙona waɗannan miyagun ƙwayoyin ya samu halartar ministan shari'a da ministan cikin gida da jami'an tsaro da wakilan ƙungiyoyin fararen hula da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar da dai sauransu.
Wagga sabga da muka zo yau ta ƙona drug da aka kama harkan justice shi ne kamu yau. Wannan abun dama doka ce ta ce a yi haka nan. Drug nan da aka kama sai a ƙona ta, a ɓadda ta. To shi ne ya kamu nan kuma an yi shi kuma lahiya, alhamdulillah.
Duk da ƙoƙarin da hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar OCRTIS da ke yi, fataucin miyagun ƙwayoyi na ci gaba da yin ƙamari a jamhuriyar ta Nijar. Da haka ne hukumar ta isar da wannan saƙon zuwa ga gwamnatin Nijar.
Semble donc important pour
Ya ce yana da kyau idan ana buƙatar wannan yaƙi da muke yi da fataucin miyagun ƙwayoyi ya ci gaba da yin tasiri, to ya kamata a sake tsara aikin wannan hukumar ta hanyar kafa mata cibiya ta musamman da samar mata da isassun kayayyakin aiki da kuma ƙara mata ma'aikata.
D'un siège et des moyens tant humains, donc en personnel que matériel.
To komi gwamnatin Nijar za ta ce game da bukatocin na hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar ta Nijar?
Insha Allahu za mu ƙara musu tunda suna nan ga ƙoƙari. Wannan sabga ta yau ta gwada muna drug nan da yawa ce. Kamar yadda kuka ji, wurin ton 17 ne aka kama aka ƙona su kuma a nan gabanku an jarida. To wa'annan masu ma'aikata masu aikin tsaro da suka yi wannan aiki, dole ne a kama musu kuma su samu ƙwarin gwiwa da za su yi aikinsu.
Mutane dai 13 ne hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar ta Nijar ta kama da waɗannan ton 17 na miyagun ƙwayoyi, 11 'yan ƙasar Nijar, biyu kuma 'yan ƙasar Algeria. Yanzu dai ana iya cewa jamhuriyar Nijar ta kasance wata hanya da masu fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa ke amfani da ita domin ƙetarawa zuwa wasu ƙasashe na waje, musamman ma ƙasashen Larabawa.